Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Aya ta 116. A Sheikh Ilyasu Abdulrahman Dan Hassan shi zai ja baki a Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai fassara mana. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله. إن يدعون su kafirai masu tsafi babu abin da suke bautawa wani Allah illa inasan, sai abubuwa masu sunayen mata, kaji Latu, kaji Uzza, kaji Manatu. In yad'una min dunihi illa inasa. Kuma waɗansu larabawan ƙauye kuma sun ce wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne suna bauta musu, amma wai dukansu mata ne. A'udhu billahi. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يدعون من دونه إلا إناثا. Ba abin da suke bautawa sai abubuwa masu sunayen mata. Wa in yad'una illa shaytanan marida. Wato babu abin da suke bautawa dai sai shaydan, domin shi shaydan shine ya ja hankalinsu, ya raba su da Allah, ya hada su da dodanni, ya hada su da son zuciyarsu. Illa shaytanan marida, shaydan wanda yake maridan mai taurin kai, manan maridan wato tsingalumi, wato amradu wanda yake idan bishiya ta kaɗe ba ta da ko ganye ɗaya sai ƙaya, sai su ce masa amradu. Wato wai shedan tsingaluminsa ba yi da komai a duniya, bai da komai a lahira, sai dai sharri. Shedanin marida la'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. شيطان ɗin nan wanda Allah ya la'ance shi, wato la'ana fishi da nesantarwa ga dukkan alheri. La'anahu Allah. Wa qala, shi abin da yasa Allah ya la'ance shi yana cewa la in akhartani ila yawmil qiyamati, wato yana faɗa wa Allah ne, da faɗa tsakaninsa da Adam ne, amma sai faɗa tsakaninsa da Adam ya ja masa faɗa da Allah da kansa. Yana gaya wa Allah maganganu masu muni, law dillannahum walau manniyannahum wala amurannahum falyubattikun amurannahum falyughayyirunna, sai na batar da bayinka, ni ko tun da ka zabi Adamu ka kore ni, ni ko sai na batar da bayinka. To faɗin haka ɗin nan sai faɗa ya tashi tsakaninsa da Adam ya koma tsakaninsa da Ubangijinsa, kamar yadda fassarar hadisul qudsi, adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda ya gaba da masoyina to na sanar da shi dama da ni yake gaba. La'anahu Allah. Wa qala, ya ce la'anna min ibadika nasiban mafruḍa. Abinda ya faɗa wa Allah ce ni kuwa tunda kai mini haka la'attakhizanna, wallahi zan riki min ibadika daga cikin bayin naka ƴaƴan Adamu din, sai na samu nasiban rabonawa mafrudan abin yankawa, sai na samu nawa a cikin ƴaƴan Adamu. A cikin hadisi ya zo in an je lahira sai a gaya wa Adamu kawo rabon wuta, sai ce nawa zan kawo? A ce masa a cikin A cikin kowane dubu kawo 999. Sahabbai suka ji tsoro suka ce, ya Rasulallahi, to a cikin mu wanne ne ɗayan kenan na cikin dubu?
Allahu akbar.
Sai ce albishirinku, za a ɗebo cikin Yajuju da Majuju 1000 a ɗauki ɗaya a fanshi ɗaya daga cikinku, haka lissafi zai dinga tafiya. Ya ce albishirinku, na rantse da Allah, idan mun je lahira ku nan sai kun zama sulusin ƴan aljanna.
Na'am.
Aka jima ya sake cewa albishirinku, in mun je lahira ku al'ummata sai kun zama rabin aljanna, wato shatrul jannati.
Na'am.
Aka jima sai ce albishirinku, Allah ya bani kashi biyu daga cikin kashi ukun ƴan shiga aljanna al'umma ta ce.
Allahu akbar.
Za a yi wa ƴan aljanna sahu 120, amma 80 duka al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Sauran 40 ne na sauran annabawa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah, Allah ya bani al'umma ta mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, jama'arka suna da yawa, ka roƙi Allah ya ƙara. Ya ce na roƙi Allah ya ƙara mini 70,000 sau 70,000. Ya ce ya Rasulullah, ka roƙi Allah, al'ummarka tana da yawa, daga yanzu har tashin duniya fa mutanenka ne. Ya ce na roƙi Allah ya ce zai ɗiba mini irin ɗibansa kamfatonsa uku. Zai ɗiba mini irin kamfatonsa uku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai na Umar da ya yi shiru, sai wani balarabe ya ce ya Rasulullah, ka nemi ƙari. Sai na Umar ya ce a'a, manzo Allah ka yi shiru, ɗiban Allah ɗayan ma muka san iyakarsa balle har uku. To shine sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin.
Na'am.
Ba za a yi tashin duniya ba sai wannan lissafi ya cika.
Alhamdulillah.
Saboda haka ne kuke ganin mutane kullum suna da musulunta, ba takobi ba duka ba zagi, suna ta musulunta.
Hakika.
Kullum mutane suna ta musulunta, suna shiga musulunci, saboda tashin duniya yayi kusa, lissafi bai cika ba.
Na'am.
Ana ta ɗiba ne ana ta zubawa, ana ɗiba ne ana zubawa. Allah ya sa da mu.
Amin.
In yad'una min dunihi illa inasa wa yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubtikunna adhana al-an'ami wala amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Yace ga yadda zan yi da bayin naka, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Innama sultanuhu ala allazina yatawallawnahu wallazina hum bi mushrikun.
Na'am.
Shaydan bai da hujja akan mutumin da bai mika masa kansa ba. In ka mika shaydan kanka to ya samu hujja akan ka, amma in baka mika masa kanka ba zai samu hujja akan ka ba. La attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum, wallahi sai na ɓadda su, wala umanniyannahum, wallahi sai na jefa musu guri a zuciyarsu, in ce musu kai da Allah maganan banza ne, kullum ana ce za a tashin kiyama, za a tashin kiyama ne, da Allah maganan mutanta ne. In gaya musu da Allah tukuna lokacin mutuwar ka ba yanzu za ka mutu ba, yi abin da ka ga dama sai ka tsufa.
Allahu akbar.
Kakanka shekara 100 yayi, ya ta zuga mutane yana sa musu gurin duniya, gurin duniya, ba za a yi tashin kiyama ba. In ya ga kusa da can kake, ya ga kaya da tashin kiyama, ya ce ba yanzu za ka mutu ba, kai abin da ka ga dama. In ko ya ga kana tsoron mutuwa sai ka ce da Allah, Allah mai gafara ne, ba komai, Allah, Allah mai gafara ne, ya ka iya. Walau dillannahum walau manniyannahum wala amurannahum falyubattikunna adana al-an'ami wala amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah. Zan umurce su su kakkasa dabbobi, wajalu lillahi mimma zara min al-harthi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi wa hadha li shuraka'ina. Zan sa musu a cikin komai sai na shiga a dabbobi, sai na sa musu bahira da sa'iba da wasila da ham. Dabbobi in ce waɗannan nawa ne, in sa su ta yi wa dabbobi alama. Akwai dabbobinsu a zamanin da idan raƙumi wato taguwa ta haifi ‘ya'ya biyar, idan na biyar ta mata ne to sai a tsaga kunne a sake ta, an ce ta zama bahira kenan, ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a tare ta wajen shan ruwa ba, ba za a tatse ta ba, ko ba za a yanka ba. In wani abu ya faru dodo ya ce a yanka, to mata ba za su ci ba sai maza. Idan kuma ta mutu mushe, wani ya kuma mai ta zan fi shuraka, in ta mutu mushe kam za su taru su ci gaba gaba ke ɗaya. To haka dai suka sassawa cikin dabbobi ma rabon shaidan. Walau manniyannahum wala amurannahum faribattikunna azana ami Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, kuma zan umurce su sai sun canja halittar Allah. Canja halittar Allah, misalin fiƙe haƙori, ko kuma yin agogi a yi wushirya, ko kuma zane wanda za a yi masa a sa kwalli, zanen shashawa ake kiransa, ko kuma ɗora gashi a wurin mata, irin waɗannan duka tagayyiru khalqillahi ne. Amma a cikin mazhabar Malikiya mata an haramta musu ɗora gashi kuma da kowane irin abu ne a Malikiya. Amma wasu mazhabobi kamar mazhabar Lisubnu Sadin, idan gashin ba na mutane ne ba, an ce an yadda ta ɗora, kuma in hula aka yi da shi an yadda ta sa, amma ba mazhabar Malikiya ba. Kuma yana daga cikin canja halittar Allah namiji mai da kansa ɗan daudu, yana karairaya, yana magana irin na mata, to duk wannan kayan shedan ne. Yana daga cikin canja halittar Allah yin aikin liwaɗi, a'udhu billahi, aikin liwaɗi. Maza dai an halicce su don suna maza ne, ga aikin da suke yi. Mata ko an halicce su ne don suna mata ne, ga irin aikin da suke yi. To canja halittar Allah ne aikata aikin liwaɗi ko aikata maɗigo. Misalin liwaɗi, a'udhu billahi, kamar rijiyoyi a gida guda biyu. Wannan an yi ta ne musamman don a ɗebi ruwa a sha a rayu a ji daɗi a ibada. Wannan rijiyar ku an yi ta ne don kashi. Don Allah in aka ɗauki guga aka sa a cikin rijiyar kashin nan an kyauta?
Sam.
Ai ba wurin sa guga ba ne. Inda ake sa guga rijiyar ruwa, inda za a sha ruwa a rayu a ci gaba. Ba inda kashi yake ba, inda kashi yake kan kashin ne kawai za a zuba. To wannan liwaɗi kamar dai mutum ya ɗauki gugan da ake ɗiban ruwa da shi ya sa cikin rijiyar kashi, ko bai ɗebo abu da yawa ba dai abin da ya ɗebo ma ya isa ɓanna. A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Wala amurannahum fala yubtikunna adana al-ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi. Ubangiji ya ce dukkan mutumin da ya bar Allah ya kama shaidan ya ce shine shugabansa, kuma an riga an gaya maka shi shaidan ɗin nan tsingalimin sa yake, bai da komai, bai da komai. In ka ji shi bai da abin da zai baka, sai tura ka a wuta. In ka bi Allah kuwa, Allah yana da komai, duniya da lahira zaka samu. Kuma ya tafi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya zaɓi shaidan ya mai da shi shine jagoransa ya ƙi Allah, faqad khasira khusranan mubina. Hakika wannan mutum yayi asara, asara ko bayyananniya a fili.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Abinda zai ci gaba da yi musu na batarwa din, ya'iduhum zai yi ta musu alkawari ne, zai yi ta musu alkawari ne cewa ya ta cusa musu gurin duniya yadda za su mance mutuwa, su mance hisabi. Kaga mutum yana sallah amma yana sata, yana sallah amma yana shan giya, yana sallah amma yana yin zina. In ji kafiri kan dama a kafircensa yake, dama kayan shedan din ne. To amma wannan musulmi fa, to shedan ne yake sa musu a zuciya, ba komai kai Allah zai gafara, ba komai kai annaba, kana daga cikin annaba ne balle a ce ba za ka yi sabon Allah ba, ba komai Allah zai maka gafara. Ya iduhum wa yumannihim, kuma yana sa musu guri, za ka yi tsawon kwana ba komai, za ka yi tsawon kwana ba komai. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Abinda shaytan yake wa mutanensa alƙawari duka rudi ne, babu tabbas, domin mutuwa ba ta da alama. Babu alamar cewa sai ka tsufa tukuna ka mutu, babu tabbas cewa sai ka yi rashin lafiya ka mutu. Mutuwa ba ta da lokaci sai kwana ya ƙare kawai. In kwananka ya ƙare to lokacin ne lokacin mutuwa, ko baka san lokacin da kwananka zai ƙare ba. Saboda haka ba shaidan ba ko malami wanda zai maka magana gaba da gaba ko mutum, kar ka yarda da shawarar wanda zai raba ka da Allah ya haɗa ka da wani abun duniya ko abun banza. Ka riƙe Allah da kyau. Wa ma yadumu shaytanu illa ghurura. Alƙawarin da shaidan yake musu duk rudi ne.
أولئك مأويهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma'awihum jahannamu wala yajiduna anha mahisa.
Ulaika waɗannan wanda suka zama jama'an shaiɗan, sannan shaiɗan ya ja su, ya raba su da Allah, suka zama jagoransu shaiɗan. To ulaika waɗannan mutane ma'awihum jahannamu, makomasu jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu makawa ta inda za a kauce da su, a gudu da su, a kau da su daga shiga jahannama ɗin nan ba. Uzu billahi. Mutane ai ƙoƙari tun daga duniya ake samun gafara, ake samun aljanna. In mutum ya yi gafa ya je lahira, shikenan magana ta kare. Ai ƙoƙari tun ana da sauran rayi. Bismillah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Lokacin da mutanen da suka bi shaidan aka ce ulaika ma'awihum jahannamu, waɗannan makomasu jahannama ne. To amma wallazina amanu, kullum aka yi maganan shiga wuta to da sauri sai an kawo maganar shiga aljanna don a saisaita wa sahabbai da sun ji maganan wuta ɗin nan tsoro yakan kama su, suna makyarketa. To sai an kawo maganan aljanna sannan su samu sauƙi. Sai Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani fa suka aikata ayyuka masu kyau, wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, su kam da sannu za mu shigar da su aljanna wadda ka sanin nan wanda ake gaya maka kullum, mai magudana guda huɗu, magudanin ruwa mai kyau, min ma'in ghairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, wa anharun min asalin musaffan. Duk lokacin da aka ce lanharu ka riga ka sani magudana guda huɗu ɗin nan na ruwa ne, da na nono mai kyau, da na giya a wurin masu sha, da na madara. Wannan su ne suke cikin aljanna suna gudana, ba sa ɓaci, ba sa ɓata kayan gida. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Kuma in sun shiga har abada. Aiki mai kyau shi zai shigar da musulmi aljanna, amma bai da iko ya riƙe musulmi a cikin aljanna, sai niyya ce take riƙe shi har abada. Domin niyyatul mumini ablagu min amalihi, niyyar mumini tafi aikinsa kaiwa matuƙa, domin niyyar mumini har abada ba zai bar musulunci ba, shine niyyarsa. Saboda haka in ya shiga aljanna har abada ba fitowa cikin aljanna. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa'ada Allahi haqqan. Kaji wani alƙawari ba irin wancan alƙawari ba. Wancan alƙawari kam ya iduhum wa yumannihim ne. Shi shedan da bai da komai alƙawarin banza na ƙarya yake yi, amma alƙawarin da Allah ya yi waɗannan na shiga aljanna wa'adallahi haqqa. Allah ya yi musu alƙawarin shiga aljanna kuma ya gaskata, ya tabbata shigan aljanna ɗin nan gaskiya ne. Wa'adallahi haqqa. Wa man asdaqu min Allah qila, wa zai faɗi magana ta zama gaskiya ya kai kamar Allah? Allah in ya faɗi magana ta riga ta tabbata kenan, ta zama gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah faɗin magana ta zama gaskiya? Allah shi kadai yake faɗin magana ta zama gaskiya, sai dai mai bin Allah.
نعم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Wato sahabbai suka ce babu aya mai ban tsoro a cikin Qur'ani kamar wannan aya. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab. Abun bai rataya da gurce gurcen ku ba, abun ba a gurin ku yake ba, ba a gurin Ahlul kitabi yake ba. Kar ku sake, man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya mummunan aiki fa za a saka masa da shi. Wala ajillahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba zai samu wani mataimaki masoyi wanda zai ce don Allah a bari, ko mataimaki wanda zai ce a bari ya taimake shi ba. Wato laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Amani wato mutane musulmi, kada mu zauna muna ce ai shikenan mu musulmi ne, da ba musulmi ai an yi aljanna domin sa ne, ka zauna ka shantake baka ayyuka masu kyau sai dogon buri na shiga aljanna. A'a, Husnul zanni, to ka haɗa husnul zanni da husnul amali, ba husnul zanni kurum ba. Kana aiki mai kyau, kana kyautata zato Allah zai maka gafara, zai saka aljanna, amma ba kana mugun aiki ko kana kasala, kana hutawa a burin kawai Allah zai shigar da kai aljanna ba. To abun ba a nan yake ba, in ji Allah. Laysa bi amaniyikum. Mutum in zai yi a gurin shiga aljanna din, to ya hada da kyakkyawan aiki. Wala amani ahli kitab. Haka nan domin mu an yi mana kirari, an ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, an sha gaya mana za a shigar da mu aljanna, za a yi mana gafara, duk an faffaɗa mana can baya. Aka ce to kar mu dogara da wannan fa kawai mu ce za mu yi ta burin shiga aljanna babu ayyuka masu kyau, ba ne santan miyagun ayyuka. Ba haka ba ne, abun ba haka yake ba. Sannan kuma ba irin na Ahlul kitabi ba ne. Menene burin su? Su kuma sun ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasari, ba ma wanda zai shiga aljanna in ba yahude ba, in ji yahudu. Nasara sun ce ba mai shiga aljanna in ba nasara ba. Wa qalu kunu hudan aw nasari tahtadu, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, tilka amaniyuhum. Wannan gurin su kenan. Sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatan. Mu yahudu, in ji su yahudu can, sun ce wuta duk abin da bai yahude ba zai je wuta ba, in ya zama dole ma zai taɓa wuta to ƴan kwanaki ne ƴan kaɗan. To duk wannan maganan banza ne. Kada mutum ya cika zuciyarsa da buri ba kyakkyawan aiki, haɗa buri da kyakkyawan aiki, ayi kyakkyawan zato wa Allah, Allah zai mana gafara, zai shigar da mu aljanna, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mu ma kar mu sake, mu dinga yin ayyuka masu kyau, mu dinga nesantar miyagun ayyuka din. Man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummuna, ko wane ne shi, yujza bihi, za a saka masa da shi in ba ya tuba ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ba zai samu wani wanda zai tsaya masa ya raba shi da wannan azaba da za a yi masa sakamakon mugun aikinsa ba, ba wanda zai taimake shi, babu ko masoyin da zai tsaya masa.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Amma kuma albishirin ku, in ji Allah, yana mana albishir dai. Wa man ya'mal min as-salihati, kamar yadda nace duk wanda ya aikata mummunan aiki zan saka masa da shi, haka kuma duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, min zakarin aw unsa, mutumin da ya aikata din ko namiji ne ko mace ce, in dai ya aikata aiki mai kyau, min as-salihati ma ya ce, ayyuka daga cikin kyawawan aiki, bai ce salihati ba, minas salihati, wasu daga cikin kyawawan ayyuka. Dalili, ba domin kowane mukallafi ne aka yi masa kowane taklifi ba, ba kowane mukallafi ne aka yi masa kowane taklifi ba. Akwai wanda bayan tauhidi sallah kadai ta wajaba a kansa, domin ba da kuɗi balle ya yi zakka, ba da lafiya balle ya azumi, ba da kuɗi ba da lafiya balle haji. Kaga tsakaninsa da waɗannan duka sai dai imani da yarda, bai da ikon yi su. Kaga sallah kadai ta wajaba a kansa. Wanda kuma yake da ikon yayi azumi saboda yana da lafiya, bai da abin fidda zakka, kaga ba taklifin zakka a kansa, ba taklifin haji a kansa. Saboda haka ne aka ce minas salihati, duk wanda ya aikata ayyuka daga cikin kyawawan ayyukan da aka ɗora masa, in yayi su, min zakarin aw unsa, ko namiji ne ko mace ce, fa ulaika, waɗannan kam, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Kamar yadda aka ce waɗancan fa ulaika ma'awihum jahannam wa sa'at masira, to waɗannan fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan za su shiga aljanna. Allah ya sa da mu.
آمين.
Wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su kowane abu ko bi kankantarsa ba, ko da ɗan ɗigon nan ƙarami na bayan ƙwayar dabino.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ai musulmi ya kamata ya tsaya da gaske ya nisanci shaiɗan da mutanen shaiɗan, kar ma ka tsaya kusa da su, domin makamin musulunci guda uku ɗin nan, in ka tsaya na farkon kana kusa da su. Akwai makamul islam, akwai makamul iman, akwai makamul ihsan. To kar ma ka yadda ka tsaya na kusan, Balle ka zama kana kusa da shaidanu da sun yi taki ɗaya sun samu inda kake. A'a, ka yanke maqamul islam ka shiga maqamul isani, ka yanke imani, ka yanke ka shiga maqamul isan can nesa da shaidanu, saboda ka zama kana irin tafiyan Annabi Ibrahimu. Annabi Ibrahimu alaihi salam ya koya mana tauhidi iri iri, irin na jazbu, shine ra'e kaukaban qala hadha rabbi, falamma falaqa la uhibbu lafilin, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma falaqa qala lam yahdini rabbi la akuna min al-qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma falaqa qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Ka rabu da komi, ka rabu da kowa, ka koma wajen Allah ka tsaya. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Shine maqamul Islami da maqamul imani da maqamul ihsan. Bambancin maqamul islam da maqamul iman, maqamul Islami dai shi yana lura da zahirin dan adam da zahirin ɗan adam duka, yadda suke da yadda suke tafiyar da harkokinsu. Idan an yi aiki kamar yadda aka ce, to islam ya karɓa. To sai binciken imani kuma a cikin zuciya ma haka aikin yake kamar yadda yake a waje, to wannan aikin imani ne. Imani kuwa zuciya ake gyarawa imani ya samu wurin zama, domin shi mai tsafta ne, kayan wajen Allah ne, in ya leƙa zuciya ya ga ƙazamta ba zai shiga ya zauna ba. Saboda haka Allah yake ce mana qad aflaha man tazakke wa zakara isma rabbih fasalle wa nafsin wa ma sawaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Wanda ya tsarkake zuciyarsa yayi babban rabo, wanda ya turbuɗe zuciyarsa wannan yayi asara. Yaya ake turbuɗe zuciya? Ana turbuɗe zuciya a ƙasa, ana turbuɗe zuciya a fitsari, ana turbuɗewa a kashi, ana turbuɗewa a jini, ana turbuɗewa a kwatami. Wanda ya jefar da rayuwarsa a banza, shi bai damu da duniya ba, bai damu da lahira ba, ya jefar da zuciyarsa a ƙasa. Wanda kuma matan banza kawai suka dame shi, ya jefar da zuciyarsa, ya turbuɗe ta a fitsari. Wanda abinci ne kawai ya dame shi, ba ruwansa da halal da haram, ya turbuɗe zuciyarsa a kashi. Wanda kuma yake cin naman mutane, ya zagi wannan, ya ɓata wannan, ya ɓata wannan, ya ɓata zuciyarsa a cikin jini. Wanda kuma ya jefar da dukkan harkar addini, ya rungumi duniya gaba ɗaya, to wannan ya turbuɗe zuciyarsa a cikin kwatami. Kyan musulmi ya wanke zuciyarsa. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. Ka yawanta karatun Qur'ani don ka goge zuciyarka, ka yawanta sallah farilla da nafila, ka yawanta zikirin Allah, sai Allah ya raba ka da dukkan inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. In kai kamar haka, sallah da kanta za ta raba ka da mummunan abu irin na shaidan. Wa la zikrullah akbar. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsinun. Wane ne ya fi kyakkyawan addini kamar wanda ya yi addini irin na Annabi Ibrahimu? Annabi Ibrahimu shi maqamul isan ya koma, duk inda aka ambace sai an ce ma kana minal mushrikina, ba shi da shirku kowane iri a cikin shirku ɗin nan guda uku, shirkun jaliyun ko shirkun khafiyun ko shirkun affa. Mutum ya zama ya koma ga Allah shine maqamul ihsani, shine kyakkyawan addini, ka jefar da komai ka koma ga Allah, shine wa nazar dina mimman aslama wajhahu lillahi wa muslimun. Wattaba millata Ibrahim hanifa, abi hanyar Annabi Ibrahim, wato a koma ga Allah. Wattakhadha Allah Ibrahim khalila, Allah ya riga ya zabi Ibrahimu. Da Ibrahimu ya jefar da komai, ya ce ba ruwansa da komai sai Allah, sai Allah ya zaɓe shi ya mai da shi badaɗinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya taɓa yin kyauta da dukkan dabbobinsa, aka jarrabe shi da wani mala'ika ya zo yana ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi. Sai ya sake cewa me kace? Ƙara cewa na baka kaza cikin dabbobi na. Mala'ikan a cikin suran mutum ne. Ya sake faɗa har ya ƙare masa dabbobi. To da aka yi matsi sai ya aika wajen wani abokinsa a Misra, khalilinsa, badaɗinsa, da laftun jaki, ya ce a ba la min khalili Allah. Allah ce ittakhadha Allah Ibrahim khalila. Allah ya riga ya zabi Ibrahim, ya mai da shi masa yanzu tun dake ya rabu da komai ya kama Allah.
أكرمك الله.
Kama nasu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Idan ka ji an ce Allah ya zaɓi bawansa Ibrahimu ya mai da shi khalili, to fa sama da ƙasa, ko ina da ko ina, komi da komi ma fa na Allah ne, ba Ibrahimu kaɗai ne na Allah ba, komi na Allah ne. Amma Allah ya zaɓi Ibrahimu, ya fifita shi, ya ba shi maƙamin kulla. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, sama da ƙasa da komi da kowa duk na Allah ne. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ikonsa da iliminsa ya kewaye komai da komai, yana tare da komai da komai ta inda hankali baya kamawa. A nan Annabi Ibrahim sunansa Khalilur Rahmani, to amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi Habibullahi ne, Khalilullahi. Babu wani abin da yake iya zama a kusa da wannan suna na jalalan Allah, Allahu ɗin nan, sai zatin Muhammadiyya. Khalilur Rahmani ake cewa Annabi Ibrahimu, ba a ce masa Khalilullahi, Khalilur Rahmani, saboda a ƙetare lafzul jalalan nan a bar Muhammadu.
نعم.
Muhammadu shine Habibullahi, Khalilullahi. Shi ku Annabi Ibrahimu Khalilullahi, am Khalilur Rahmani, kuma a ce Habibur Rahmani din. Sauran kuma annabawa su zo, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wakilci dukkan manyan bayin Allah a matsayin ulul azmi minar rusuli, inda yake shugabantar su a wannan matsayi na lafzul jalala. To matsayin rahmaniya wanda ita ce take kusa da lafzul jalala kullum, to nan Annabi Ibrahimu zai riƙe shi, kuma shine tsakanin Annabi Muhammad da komi. Saboda haka ne annabin in za a tura shi ya nemo mutane, sai ce bi hanyar Annabi Ibrahimu. Wato sai ta wajensa ake samun mutane, domin shi Allah, annabi ya tare da Allah kullum ne. In zai nemo bayin Allah ya ja su sai ya bi ta hanyar Annabi Ibrahimu. Thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan.
نعم.
Wattabi millata Ibrahima.
نعم.
Saboda haka ne ya tsaya tsakanin annabawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi Annabi Ibrahim alaihi salam. واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به أليما. يا رسول الله, أنا كاو مك فتوى ويستفتونك في النساء أتكلم ماتا قل الله يفتيكم فيهن. Kace abin da duk aka tambaye ka Allah yana shirye zai ba da amsa akan duk tambayar da aka tambaye ka. Qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaykum fil kitabi. Ai ma in ba a manta ba abin da suke tambaya akan sa din an riga an yi maganar sa wannan littafi, a farkon wannan littafi, wa'atu da inda aka ce wa'atul yatami amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la takulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatami fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan wa malakat aymanukum dhalika anni alla ta'ulu. Ayin ba su manta ba, an riga an gaya musu wannan fatawa a cikin wannan littafin kuma a cikin wannan sura. Qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaykum fil kitabi, abin da aka karanta muku a cikin wannan littafi, a cikin wannan sura, suratul nisa'i, fi yataman nisa'i, a cikin yara marayu ƴan mata waɗanda suke a gidajenku. Wato bayan yaƙin Uhudu an samu marayu da yawa saboda an kashe mutane 72. To saboda haka manzo Allah ke rarraba marayun a gidajen mutane. To zaka tadda mutum yana da marayu, to in maraini ya taka ce, in za ka yi mata sadaki yadda kowa zai mata, to Allah ya yarda ka aure ta in babu wani abin da ya hana na zumunta ko na shayarwa ko na surkuta. Amma in ka sani ba za ka yi mata sadaki yadda kowa zai mata ba, a'a, ba ta auri wani. Amma ta alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tutunahunna ma kutiba lahunna, wanda ba za ku ba su darajar da Allah ya ba su Ta sadakin da suka dace ba. In ba za ku yi haka ba, to ku bari wani ya aura, ku kuma ku je ku auro a wani gida. Wa targhabuna an tankihuhunna, kuma mai yiwuwa ne su marayun nan suna gidanka, suna da dukiya, kyansu kaɗan ne, ba ka so ka aura saboda ba su da kyau sosai, ba ka so ka aurar wa wani saboda suna da dukiya, dukiyar za ta fita daga hannunka. To an riga an mana wannan hukunci tun daga farkon wannan sura. Allati la tutuna hunna ma kutiba lahun wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al wildan. Kuma an gaya muku hukuncin yara raunana, duk dai an gaya muku inda aka ce wabtalul yatame hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la takuluha israfan wa bidaran yakbaru faman kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Duk da riga an gaya muku wannan. Wal mustad'afina min al wildan wa an taqumu lil yatame bil qist wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Kuma an gaya muku yadda za ku zauna da marayunku tun daga wannan sura, shine ku riƙe marayunku kamar yadda kuke riƙe ‘'ya'yanku. Abinda duk kake tsoro a yi wa ɗanka in ka mutu, to kada ka yi wa marayanka. Duk an riga an gaya muku wannan. Wa an taqumu lil yatame bil qist wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Duk abin da kuka aikata na alheri, duk alherin da kuka aikata wa marayu mata ko marayu maza, fa inna Allaha kana bihi alima, Allah yana sane da shi kuma zai sakayya a kansa.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا
عليهما
فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يستالها بينهما صلحا والصلح خير وأهدرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. An yi maganan mata can baya, an yi maganan masu nushuzi, wato mata waɗanda suke ƙin yarda da mazansu, kuma an faɗi hukuncin yadda mijin zai zauna da ita, ya yi mata wa'azi, in wa'azi bai amfana ba ya ƙaurace mata, in bai amfana ba ya buge ta dukar da ba karya gaba, ba fitar da jini, ba ɓata fiska. Kuma an ce namiji in ya ƙi mace, wa in karitumuhunna fa sai an takrahu shay'an wa yaj'al fi khairan kathira. Namiji in ya ƙi mace ma yayi haƙuri, watakila Allah zai bashi alheri mai yawa a cikinta. Kuma in abin ya gagara, in an rabu kada a ƙwace mata dukiya, duk an faɗa mana wannan. To ga wani kuma sabo.
Na'am.
Ummul mu'minina Sauda ta tsufa, sai ta ga alamar manzon Allah yana yin ɗan nesa nesa da ita saboda tsufan nan nata. To sai ya ce, ya Rasulallahi, ina ganin tsufana ya jawo mini ganin wani irin take-take a nan gidan, amma abin da nake so ka taimake ni, ka ruba mini asiri, ka bar ni a gidanka, rabona na kwana na bai wa Aisha, ban sallama ba amma na bai wa Aisha, ka bar ni a gidanka kar a fidda ni. To wannan hukunci shine yake tafiya kullum. Idan mace da mijinta, matar ta ga mijin yana kawar mata da kai, ita kuma ba ta so ta bar gidansa, to sai su yi sulhu.
Na'am.
Ni dai a ce ina matarka kurun ya ishe ni, da Allah ka tona mini asiri ka fidda ni. In maganan kwana ne, a cikin kowane wata ni in ka kwana mini sau 4 ya isa, a cikin kowane sati sau ɗaya, ko kwana 3 cikin wata, ko kwana 2 cikin wata, ko kwana 1 ma cikin wata. Saboda hadisi yana cewa man ata imra'atahu fi kulli tuhurin marra faqad adda fardahu ko wajibahu. Duk wanda ya zake wa matarsa bayan ta yi wankan haila ko sau ɗaya ya je wajenta, ya ba da farillarsa. Saboda haka ne ma aka ce in namiji ya yi rantsuwa ba zai kwana da mace ba, to an ba shi wata 4, wato wannan watan ta yi wanki baka je ba, Watan gobe ta yi wanki baka je ba, watan jibi ta yi wanki baka je ba, har wata 4, to aure ya mutu, ila'i kenan, sai dai ka dawo.
Na'am.
To an yarda duk yadda suka daidaita yarjejeniya tsakanin wannan namiji da matan nan da take jin tsoron kar a sake ta, duk yadda suka daidaita Allah ma ya yarda, domin haƙƙinta ne da haƙƙin Allah suka haɗu. In ta yafe haƙƙinta, Allah ma ya yafe nasa na wannan ɓangare, ba na wani ba. Domin kullum mace haƙƙin Allah na kanta, haƙƙin mijinta na kanta. In namiji ya yafe nata, Allah zai ce to shi bai yafe nasa ba. Idan mace ta ce ta yafe nata, Allah zai ce bai yafe ba. Misali, mutum yayi bako, ɗakunan sa biyu ne, na uwar gida sai na amarya, bakon kun masoyinka ne da gasken gaske. Ka ce masa zaɓi duk ɗakin da kake so, da ɗakin da shimfiɗar da matar duk na sallama maka, duk kayana ne. Allah ce to na yadda ɗakin da shimfiɗar, amma matar ta fito. In ka sallami haƙƙinka, ni ban sallami haƙƙina ba a nan.
Na'am.
Haka kuma in matar ta ce ni ba ni da dama yau, ina da larura, ka je wajen kishiyata, Allah ya yarda. Amma in ita ɗaya ce ta ce ka je cikin gari duk wanda ka nema na yarda, Allah ya ce ni ban yarda ba. To khafar min baliha nushuzan, in dai mace ta ji tsoron mijinta zai juya mata baya, au iradan, ko zai kawar mata da kai, fala juna alaihima an yassalaha bainahuma sulha, babu laifi tsakanin su an yatasalaha, su sulhu da junan su tsakanin su. Wasulhu khairun, a daidaita, a rufa juna asiri, a zauna lafiya ɗin nan shi yafi a rabu da ita a tona mata asiri, haka din shi yafi. Wa udirat al-anfusu shuh, Allah ce ko da yake na riga na san kowace rai ba ta so ta sallama rabanta, kowace rai tana ƙauron abin da yake nata ne. In abu naka ne komi yawansa, in ba kai ka bayar ba, to ba ka so a ɗauka a dolenka. Wa udirat al-anfusu shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Amma duk da haka dai Allah ce na san yadda kowace rai take son kayanta. Matan nan wannan miji rabonta ne, kullum in ya taso daga wajen kishiyarta, in ya dawo wajenta nata ne, to ba ta son ta sallar wannan rabo sai dai da ya zame mata dole. Shi ko wannan namiji, wannan tsohuwa ta raba shi da mace mai ƙananan shekaru, shi ma ta raba shi da rabansa. To shi ma yana jin wannan, ita ma tana jin wannan, to su sasanta dai su sulhu a tsakaninsu. Wasulhu, yin sulhu innan khairun. Wa udiyat lanfusu shu wa in tuhsinu, amma da za ku kyauta in ji Allah, wa tattaqu, ku ji tsoron Allah cikin dukkan lamarinku, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah yana sane da abin da kowa yake aikata. Duk abin da kai in saboda ka kyauta wa dan uwanka kai, Allah ya sani. In kuma ka buya a wani wuri ka cuci dan uwanka ta inda bai sani ba, shi Allah ya sani. Duk abin da ka aikata Allah ya sani. Ka ji tsoron Allah, Allah yana sane da abin da kake yi. Fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah ya ce na riga na san halinku, ni na halicce ku. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, har abada zuciyarku ba za ta iya daidaita tsakanin matanku ba. In kana da matanka biyu, za ka iya daidaita haƙƙinsu na zannuwa, na kuɗi, na abinci, na kayan jin daɗi, amma ba za ka iya daidaita zuciyarka wajen soyayyarsu ba. Allah ce ya riga ya san wannan. Walan tastati an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, koda kun yi kwaɗayin yin haka, fala tamilu kullal maili. Amma ina faɗa muku kada mutum ya karkata dukkan karkacewa wajen mace ɗaya, ya saki ya bar ɗaya, ita ba bazawara ba, ita ba mace mai miji ba. Kullal maili fatazaruha, kubarta ita wadda ake kin kubarta, kar mu'allaka, kamar wadda take ratayayya, ita ba miji ba, ita ba bazawara ba, kar ku yi haka. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمؤلقة وإن تصلحوا وتتقوا, إن كوكا كيوتا Kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah, sani Allah, kana haka yake, bima ta'maluna khabira, yana sane da abin da kuke aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo raba kwana yakan ce: Allahumma hadha qismi fi ma amlik, fala talumni fi ma tamliku wala amlik. Yakan ce: ya Ubangiji na, ni dai na raba kwana, duk abin da nake iya mallaka na raba daidai, abin da ba na iya mallaka shine zuciyata, kai kake mallake da shi, kar ka kama ni da abin da bana da ikon mallakarsa, shine zuciya. Abin da nake da ikon mallakarsa na riga na yi. To wannan shine haƙƙin zama da mata, mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, yadda ake raba musu kenan. To a kamun mu yi addu'a nan ne za mu aje karatun namu insha Allahu. Akwai mutanen da suka ce suna son ɗariƙar Tijjaniya, za a ba su ɗariƙar Tijjaniya insha Allahu. Da masu neman tajjidi duk za a yi musu, masu neman ɗariƙar Tijjaniya da masu tajjidi duk za a yi musu. A ɗariƙar Tijjaniya in an shiga ba a fita, domin alƙawari ne Ubangiji ya ce: wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, alƙawarin Allah bin cikawa ne. Wa aufu bi ahdi la za ahadtum, ku cika alƙawarin Allah in ku riga kun ɗauka. Ɗaya kenan, an shiga ba a fita, ba a haɗawa da wata ɗariƙa. Na uku, ba a ziyaran waliyan da ba sa cikin ɗariƙa, amma ana son dukkan waliyan Allah ana girmama su. Na huɗu, sallah cikin jama'a in an samu. Na biyar, girmama iyaye da yi musu biyayya. Na shida, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Idan mutum ya kiyaye waɗannan sharuɗa, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah ya sada mu da Shehu Tijjani a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Wato ma'anan ɗariƙa hanya. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi wa man yurid an zikri rabbih nasluku azaban sa'ada. Wato wannan shine ɗariƙan zikirin Allah, ka samu hanya zuwa ga Allah, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, alqur'ani kenan. Wannan shine ma'anan ɗariƙa. Ubangiji yana cewa idan ina son bawana, ina son bawana zan ja shi in kawo shi kusa da ni, sai in danka shi a hannun waliyina. Idan ko ban na ki bawana, sai in raba shi da waliyina. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi shine zai shiryu. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya bar da shi, falan tajida lahu waliyyan murshida, har abada ba za ka sama masa waliyi mai kama hannunsa ba. Nan muka zo iyakan karatunmu na bana. Muna fatan Allah ya kai mu baɗi, wanda Allah bai kishi baɗi a cikin mu ba, Allah ya muna gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya karɓi ayyukanmu. Muna gode wa dukkan mazajen da suka tsaya suka taimaka mana cikin wannan aiki har ya ci nasara. Muna gode wa gwamnatin tarayya wadda ta ba mu dama mu yi amfani da waɗannan kaya na gwamnati, gidajen rediyo, gidajen talabijin, ma'aikatansu. Muna gode wa gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi wanda suka taimaka mana, da ma'aikatan gidan rediyo, ma'aikatan gidan talabijin, da dukkan wanda suka tsaya mana cikin harkokinmu. Muna gode musu, Allah saka musu da alheri. Ko mu ci gaba da yin addu'a wannan ƙasa ta mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Ya jama'a musulmi, lokaci yayi da za mu yi wa junanmu wa'azi, mu yi wa junanmu wa'azi, mu haɗa kanmu yadda wannan littafi namu wanda muka yi imani da shi yake umurtanmu. Yana ce mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Na'am.
Ku haɗu da baki ɗaya ku yi riƙo da igiyar Allah, kada ku yadda ku rarraba. Ga lokaci yayi, maƙiya musulunci sun shiga tsakaninmu, sun aiko da kuɗi, ba Najeriya kaɗai ba, kowane gari an aika da kuɗi, an kafa ofis na raba kan musulmi. A cusa mutane jahilai da marasa gata, a sa su zagi iyayensu, su zagi malamai, su zagi waliyai. To wanda ya zagi waliyi, ai malami ya zama balle, wanda ya zagi malami, jahili ya zama balle. Saboda haka jama'ar musulmi, lokaci yayi da za mu gane Ba mutumin da ya wuce kuskure in ba annabi ba. Idan ka ga wani babban mutum ya yi kuskure, ya ɗora ka akan kuskuren nan, to in fa ka gane, ka jefar masa da kuskurensa, kai ka riƙe daidai. In ka je lahira Allah zai tambaye ka, in ka faɗi sunan kowa Allah ba zai barka ba. In ka ce malaminka ne ya ce ka zagi waliyai, ko malaminka ne ya ce ka ce wa musulmi kafirai, a lahira baka da abin da zaka kare kanka. Sai a ce ai an karanta maka Qur'ani, mun aiki malaminka wajen ka ne ko mun aiki Qur'ani? Qur'anin nan mun karanta shi, ya sha faɗa mana cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yayi sallah, ya zama musulmi dan uwan kowane musulmi a duniya. Saboda kar ka yadda da ra'ayi wani cusa maka ra'ayi ka riƙa duban ɗan uwanka musulmi kafirai. Kana son shaidan yayi jama'a da yawa kenan, ka kwashe jama'an annabi ka baiwa shaidan. Ya jama'a musulmi, lokaci yayi inda za mu kamu wa'azi don Allah mu jefar da waɗannan abubuwa, mu samu damar mu haɗa kanmu, mu samu daman ƙarfi yadda za mu bauta wa Allah Ubangijinmu kamar yadda ya hore mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Don musulmin da ya faɗa musulmi dan uwansa kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. A nan ko za a gane yanzu, idan wani mutum wanda aka cusa masa mugun ra'ayi ya hango mu a nan muna tare ɗin nan, ya ce, a yau mushrikai suna taro ne? Sai mu ce zo kusa, mu musulmi ne, mu ba mushrikai ba ne, ai Qur'ani muke karantawa. Mushriki ya iya Qur'ani ne?
Abadan.
Ai mushriki bai iya Qur'ani ba, bai iya sallah ba, balle ya Qur'ani. Zo kusa, ce to ku dai mushrikai ne, tunda malamin mu ya ce ku mushrikai ne, kun tabbata mushrikai. Sai mu ce, to ai Allah Ubangiji ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini. Duk wanda yake sallah yake zakka dan uwanka ne a cikin addini. Ka jefar da maganar Allah, kama maganar malaminka, to ai malamin mu abin da ya faɗa duk Allah ne ya faɗa. Sai ce a'a, ba haka ba ne. Yace duk ni da ban yadda ba, ku kafirai ne. Tunda malamin ya ce ku kafirai ne, ku kafirai ne, ce a'a, to zo kusa, karanta mana kuliya. Sai ya dube mu ce, kul ya ayyuhal kafirun, ya ku waɗannan kafirai. Sai mu ce ba sunan mu ba, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kafiri bai iya faɗin haka ba. To mu sai ce la a'budu ma ta'budun, ni dai ba zan bauta wanda kuke bautawa ba. Mu ce Allah muke bautawa, kana ji muna ce Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allah muke bauta, kar ka bauta masa, ba ruwan mu. La a'budu ma ta'budun, ba zan bauta wanda kuke bautawa ba, ku kafirai, ba ruwan mu, kar ka bauta masa. Wala antum abiduna ma a'bud, na tabbata ku kuma ba za ku bauta wanda nake bautawa ba. Sai mu ce in dai ba wannan din ba ne, Allahu din ba ne, ba ruwan mu da shi, ba mu san shi ba, balle bauta masa. Wala ana abidun ma abattum, ni kuma har abada ba zan bauta wanda kuke bautawa ba. Sai mu ce ai ba ruwan mu, lakum dinukum waliya dini, ku je ku riƙe addinin ku, ni ma na riƙe nawa. Sai mu ce je ka da shi. Don Allah wanda ya ce, wanda aka yi haka da shi, ya ce wa musulmi kafirai ba zai bauta abin da musulmi suke bautawa ba, ya zama me? Ya zama kafiri. To don Allah kawai kada don albashin da za a biya ka a wata, don Allah kada ya raba ka da lahira.
Allahu akbar.
Kuɗaɗe aka kawo aka ajiye a ofis, ana rabawa albashi gwargwadon iya zagin ka, gwargwadon yawan albashinka. In ka iya zagi kafirta musulmi, ka iya kowa kafirtarwa, to kai ne babban albashi. An raba masallatayya, an raba zaman lafiya, an raba aure, ba gaira ba dalili. A ka'idan musulunci idan rikici ya faru irin wannan, haɗuwa ake yi a zo a warware, ba gudu za a yi a yi ta zagin juna ba. Don Allah mu haɗa kanmu jama'a musulmi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana gwamnatocinmu, Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya sa mu zauna lafiya. To.
Amin.
To. To. To ga wakilin Sarkin Zazzau zai isar da godiyar Sarkin Zazzau. Ina ne? To, akai masa, akai masa. To, to.
Ba za ta kai wurin ba. Ba ta kai ba.
Duk da yawa.
Ba za ta kai wurin.
Na kame.
Ya aiko da saƙo, ya aiko Sarkin Gandu da saƙo ya kawo wa Shehu na duk ƙa'idar da yake aikowa da cikin sauka, wanda shi ɗan madamin Zazzau da sama rasa ba, sai shi Sarkin Gandun ne ya zo da wannan saƙo.
Muna fata Allah ya saka masa da alheri, Allah ya taimake. Da riga da babbar riga da alkyabba da ya ci da wando da rawani, Allah ya alheri.
Jama'a, Allah saka muku da alheri. Wanda suka zo daga garuruka, Allah mai shi garurukan ku lafiya. Wanda suka zo daga wata ƙasa, Allah mai shi ƙasashen ku lafiya. Mutanen Benin da mutanen Niger da mutanen Chad da mutanen Ghana da mutanen Kamaru, wanda suka zo daga ƙasar waje, Allah ya mai shi su garurukan ku lafiya. Mutanen garurukan cikin Najeriya, Allah mai shi ku state ku lafiya. Allah kai ku lafiya, Allah ba ku lada. Yadda ku girma Alqur'ani, Allah ya girmama ku. Yadda kuka darajanta Alqur'ani, Allah darajanta ku. Allah ba ku lafiya, Allah saka muku da alheri. Allah jikan mahaifa, Allah sa mu cika da imani. Allah sa ƴaƴan mu albarka, Allah sa matan mu albarka, Allah sa saye da sayar mu albarka, komai namu Allah sa masa albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, ta bunƙasa cikin arziki. Allah mana kyakkyawan jagora, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fatihi.
Allah mana gafara, Allah yi wa iyayen mu gafara, da iyayen mu da malaman mu da malaman mu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya musu maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bi addu'o'in mu da addu'o'in da muke addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
آمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الله ما يسامنا، الله ما يسامنا، الله كبير.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.